بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل السادس.
Fasali na shida.
في وجوب مناصحته صلى الله عليه وسلم.
A cikin wajabcin yin nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
قال الله تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج
إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. Qala ahli tafsiri, malaman tafsiri suka ce fasarar wannan aya ta cikin suratul Taubati.
إذا نصحوا لله ورسوله.
Da Allah ya ce iza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal musinina min sabil.
إذا كانوا مخلصين مسلمين.
Fi sirri wal alaniya, waɗanda suka zamanto masu yin nasiha ga Allah da Annabi sai ne waɗanda suka zamanto masu tsantsanta imani a cikin musulmai a fili da ɓoye.
نعم. قال حدثنا الفقيه أبو الوليد بقراءة عليه. قال حدثنا أبو داود.
نعم.
قال حدثنا أحمد بن يونس. قال حدثنا زهير. قال حدثنا سهيل بن أبي صالح. عن عطاء بن يزيد. عن تميم الداري قال.
Daga Tamimu Dari, Allah ya gare da gare shi, ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
إن الدين النصيحة.
Inna ad-dina an-nasihatu, lallai ginshiki a cikin wannan addini shine nasiha.
نعم. إن الدين النصيحة.
Lallai ginshiki a cikin wannan addini ita ce nasiha.
إن الدين النصيحة.
Lallai ginshiki a cikin addinin musulunci ita ce nasiha.
قالوا.
Sai sahabbai suka ce.
لمن يا رسول الله؟
Ga wane ne addini yake ginshiki nasiha gare shi?
قال.
Sai Annabi sallama ya ce.
لله.
A wajen Allah.
ولكتابه.
Da littafin Allah. Da manzan Allah.
وأئمة.
Da shugabannin musulmai.
وعام.
Da jama'ar su gabaki ɗaya. Wannan daga cikin jawami'ul kalimi na manzo Allah, cewa addinin musulunci, ginshiki a cikin addinin musulunci yin nasiha.
قال أئمتنا.
Shugabanninmu suna cewa.
النصيحة لله ولرسوله.
Ma'anar yin nasiha ga Allah, ma'anar yin nasiha ga manzan Allah, da kuma yin nasiha ga musulmai ga baki ɗaya wa ammatihim, da jama'ar su, wajibaton, wannan dole ne. Dole aiwa Allah nasiha, aiwa manzan Allah nasiha, aiwa al'umman musulmai nasiha, sannan aiwa shugabanni a cikin musulman nasiha. Kamar an tambaya, to ya za a yi aiwa Allah nasiha? Ya za a yi aiwa manzan Allah nasiha? Kaga ai dole hankali zai buƙaci ya gano wannan ma'anar. To sai alƙali yake so ya fakkin wannan hadisin.
قال الإمام أبو سليمان البستي.
Al-imam Abu Sulaiman al-Busti, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce.
النصيحة.
Ai ma'anan nasiha.
كلمة يعبر بها عن
An jumlati iradatul khair lil mansuhi lahu. Abin da ake kira nasiha kalma ce da ake amfani da ita wajen tattare ma'anar duk wani alkhairi ake so ya samu wanda aka yi wa magana akai.
وليس يمكن أن يعبر عنها بكلمة واحدة نحصرها.
Don haka ba za mu iya furta kalma ɗaya da za mu ce ma'anarta yin nasiha, ma'anar nasiha a ce ga fassara ta guda ɗaya, to ba za mu iya yi ba, saboda kowane janibi a rayuwa, a mu'amala, a addinance, nasiha za ta shige shi. Saboda haka ba zai yi a fassara ta da kalma ɗaya a ce nasiha ana nufin kawai a gaya maka gaskiya. A ba zai yi ba, akwai ma'anoni dubbai a ƙarƙashin wannan ma'anar, shi yasa Annabi ya amfani da ita.
ومعناها في اللغة.
Amma dai ma'anan nasiha a lugar Larabci shine yin aiki don tsarkake zuciya.
الإخلاص. نعم.
Ikhlasi, yin abu dan Allah, to ita ce nasiha.
من قولهم.
Daga irin yadda malamai suke, Larabawa suke faɗa.
نصحت العسل.
Na tsantsanta zuma, na tsantsance zuma.
إذا خلصته من شمعه.
E, lokacin da na katsota daga jikin kakakinta. Akwai kaki na zuma, battar da ake yi. To in mai amfani da zuma yana so ya tatse, akwai tatse wadda in ya tatso daga jiki, komin abin kankala kata ba za ka ji komai ba, ya gama tatsewa. To ma'anan nasiha shine tatsewa. Duk wani abu da aka san zai shiga ciki ya daɗaɗa ko ya faranta ko ya taimaka ko ya wani abu, to ana amfani da kalmar nasiha a wannan gurin. Naka kaga nasiha ba ta da wata ma'ana guda ɗaya da za a fassara ta da shi.
نعم.
وقال أبو بكر بن أبي إسحاق.
Al-Imam Abubakar ibn Ishaq al-Haffafu, Allah ya kare da gare shi, yace: Annusu
النصح فعل الشيء الذي فيه الصلاح
wal mula. Shi annusu yin duk wani aiki da nagarta da dacewa take tabbata a cikinsa. Duk wani aiki da in kai za a ce san barka, to wannan nasiha ne aikin. Duk wani aiki da in kai ya dace da matsayinka, wannan nasiha sunansa. Saboda kaga kenan nasiha dai tana da ma'anoni da yawa, ba za a iya fassara ta kai tsaye a ce ga ma'anarta ba.
مأخوذ من النصاح.
Ma'anarta an ciro nusu daga nisahu.
نعم، وهو الخيط الذي يخاط به الثوب.
Shine zaren da ake tufkawa a ɗinka riga ko mayafi ko wani abu da shi, wannan sirin zaren shine nashu. To daga nan aka tsinto nisahu, daga nan ko aka ce nasihatu. Ma'ana kaga zaren tela da yake ɗinki da shi, ai zai wahala ma ka gan shi a jikinka, amma dan Allah in ba zare zaka sa riga ta zauna? To wannan nasu ɗin zaren shine nasiha. Kaga kenan nasiha ita ce take shiga cikin komai, ita take kiwamun komai a cikin rayuwarka. Yanzu mutum ko ciniki gida ga kai wani bai da nasiha, ma'ana ana nufin me? Bai da sauƙi, yana da tsanantawa, ma'ana baya sanfafawa a wajen masu siyarwa. Kai wani ai ko bai da nasiha, to ana nufin bai da kyautatawa wajen mu'amala ko sauƙi ko arha, sai a ce wani bai da nasiha. Amma me ma'anan nasiha? Duk inda ka sa ta za ta zauna. Duk wani aiki nagartacce da yayi daidai ko da matsayinka, don aka ce nasiha za ta zauna a wannan gurin.
وقال أبو إسحاق الزجاج.
Al-Imam Abu Ishaq az-Zajjaj ya faɗi misalin wannan cewa zare na ɗinkin tufafi, zaren silin zaren, wannan shi ake cewa nasahu ko nisahu.
نصيحة الله
Ta'ala. To zan fare maka, duk na gaya maka nasihar, na gaya maka ma'anoninta, ko ina tana iya shiga. To nasihar da za bawa zai wa Allah.
نعم، صحة الاعتقاد له بالوحدانية.
Ka tsantsanta i'tiqadin kudircewarka ga Allah cewa shi kadai ne ɗaya tak, alwahdaniya kenan, tak Allah tabaraka ta'ala. To shine ka yadda Allah tabaraka ta'ala ahadun ne, ba ce qul huwallahu wahidun ba. So dan ya ce wahidu akwai me isnani, akwai na biyu, amma da ya kawo ahadun, qul huwallahu ahadun, da ya kawo ahadun to babu gaba babu baya tare da shi. Shine Allahu qal, Allahu tal, Allahu jal, Allahu rak, shine ma'ana Allahu ahadun kenan. To ka tsantsance Allah cikin wahdaniyarsa, kaɗaitakar Allah tak a cikin rayuwa, to shine ahadiyya ta Allah. To ka tsantsance wannan ahadiyyar ta Allah a cikin zuciyarka, to ita ake nufi da wato ainihin a tsantsancewa nasiha ga Allah. Kar ka tarar da wani da Allah a zuciyarka, to kai wa Allah nasiha, ka yi nasiha zuwa ga Allah. Kar ka tara wani da Allah cikin duk abin da Allah ne yake iya yi, to kar ka tara wani da Allah a cikinsa.
ووصفه بما هو أهله.
Sannan ka siffanta Allah da abin da ya dace da matsayin Allah. Kar ka siffanta Allah da abin da bai dace da matsayin Allah ba. Shi yasa wa kullu ma auhamat tashbiha, duk wani abu da zai siffanta Allah da halitta, awwilhu, sai ka juya shi ba hakan Allah yake nufi ba. Saboda ya faɗa laisa kamislihi shay'un, baya kama da halitta, kuma halitta ba ta kama da shi. Saboda haka duk wata kalma da ta yi daidai da irin yadda take a halitta, to za ka raba Allah ita ba, domin ya kore ta a zatin kansa. Ina fata an gane. Shi yasa ba za ka ce yadullahi ba. In ka ce yadullahi, kar ka fassara ta da hannu, domin yadu a larabci ba lallai yana ɗaukar hannu ba, yana da ma'anoni da dama, mushtariki ne. Lahu alayya ayadun la u'addiduha, kai wane yana da hannaye a kaina wanda ba zan iya biya ba. Da na ce maka ayadun yana da hannaye, ina nufin ya zuro hannu, ya zuro hannu, ya zuro hannu? A'a, yayi min abu kaza na kunya na kasa biya, ya min wani abun na alheri na kasa biya, ya min kaza na alheri na kasa biyan sa. Saboda haka to yanzu hannayensa sun yawa a kaina, na kasa ma ƙirga ta ina zan fara yi masa sakayya abin da ya min. Kaga yadu a nan ba tana nufin me ba, ba tana nufin hannu ba. Da Allah an fahimta? Da aka ce wato al'arshu, alal arshi istawa, Ya daidaita a al'arshi. Karka ce daidaito irin yadda ɗan adam yake daidaita akan siddin doki ko akan mota ko akan abin hawa ko a ƙasa ko a wani guri. Kar ka kawo wannan a tare da kai. A'a, istiwa'un yaliqu bihi zaka ce, daidaito da ya dace da Allah. Da wani ya tambayi Imam Maliku cewa wa al istiwa'u ma'lumun wal kayfiyatu majhula, wai yaya istiwa'in Allah yake ne? Sai Imam Maliku ya ce kai wanda ya wannan maganar dan bid'a ne, ukhrujuhu anni, ku ɗauke wannan ku fita da shi daga gabana. Ai al istiwa'i dai an sani, amma ya Allah yayi babu wanda ya isa ya gaya maka. Kawai ka yadda yayi istiwa'i da ya dace da shi. Yanzu in ka ce Allah yana da gado na mulki, wa sai a kursiyu hus samawat wal ard, to in ka ce gado ne, ai tunaninka zai fara sawwara me kamar gado. Yanzu kai ka ce na tarar da sarki akan gadon mulkinsa, dan Allah ka je fada ka gani, gado ne sarki yake kwanciya akai? Gado ne irin naka? Me ake nufi da gado? Wannan kasaitar ta mulkin, buwayar, ai ita ce mulkin. Saboda haka kar ka kaddara wa Allah wata sifa ko jiki da za a ce yana da hannu. Yanzu rabbuna sama'ad duniya, Allah yana sauka a saman duniya, to kenan ba a saman duniya yake ba, tunda saukowa yake yi, yayi fuka-fuki har ya sauka, da haka in ya gama zai tashi. Kaga sai kwakwalwarka ta sawwara maka halitta yana kama da halitta. Allah ba haka yake ba. Yanzu rabbuna ai amru rabbuna, lamarin Allah, ikon Allah, kudurar Allah tana sauka. Domin in Allah ya sauka 12 dare a nan, to ba ranar da zai koma inda yake. Domin 12 dare a nan ita ce kuma ƙarfe 10 a wani gurin, ita ce kuma ƙarfe 9 a wani guri, ita ce ƙarfe 2 dare a wani gurin. Kamar mu 12 dare a nan, to a Saudiya ƙarfe 2 dare ce. To in Allah ya sauka 12 na Saudiya, to baya abin da ya su Jordan da sauransu, su ko 11 dare ne. Allah yana gama sauka a wajen 'yan Saudiya, to ba zai koma ba, sai ya koma wajen 'yan Jordan, su ko sannan 12 ta yi. Yana sauka daga na 'yan Jordan 12 ta wuce, sai ya sauko 'yan Najeriya, su ko sannan 12 ta yi. Daga nan sai ya iya baya wajen Togo, su ko sannan ƙarfe 12 suwa. To yaushe Allah zai koma? Ka sawar Allah da jiki kenan. Saboda haka kar ka siffanta Allah da jiki. Duk ayar da ta kawo da tashbihin Allah, ta'awilin ta ake da kudurar Allah da girman Allah, amma ba a suranta Allah da ita. Yadullahi, ka ce Allah yana da hannu, a laisa kamislihi shay'un. Hannu halitta ce take da hannu, amma Allah bai da hannu. Sai daga fassara shi da kudurar Allah, kudurar Allah haka ake fassarawa. Wannan shine wato tauhidi ash'ari, tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a, shine tauhidi na gaske, ba jabu ba da zai siffanta maka Allah da halitta. Dan da ka ce hannu zai nuna cewa dan yayi kama da halitta, to kuma ai aya ta ce laisa kamislihi shay'un. Amma in ya ce yadu, ba yana nufin hannu ba. Kamar can da ya ce faqatulu anfusakum, ba wani malami da ya fassara cewa me ko kashe kanku. Akwai malami da ya ce kashe kanka? Amma Allah ya ce faqatulu anfus, ai nassin Qur'ani ne, ko kashe kawunanku. Allah yana nufin ɗauki makami ka burma kanka, an kai ka ya sunanka? To da ya ce hannu, sai ka ce dole sai an yadda hannu hannu ne, can kowa kisa ba kisa Allah yake nufi ba. Yadda ka yadda ba kisa Allah yake nufi a can ba, nan ma sai ka yadda ba hannu Allah yake nufi ba. Tu'minu bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. In ka yadda ne can ba kisa Allah yake nufi ko kashe kanku ba, to dole ka yadda da ya ce hannu ba yana nufin hannu irin naka ba, sai ka fassara shi gwargwadon matsayin Allah. Shi yasa yana daga nasiha ga Allah ka samu imani cikakke da Allah, ka zama ash'ari Ahlus sunna wal jama'a. Dukkan shekara sama da 900 da wani abu, tauhidin da ake amfani da shi shine tauhidin nan na wato ainihin tauhidin ash'ariyawa ko maturidiyawa, su ne tsantsar Ahlus sunna wal jama'a. Da kuma tauhidin su aka kafa wannan ƙasar, da tauhidin su ake rayuwa, ake musulunci, ake addini sama da shekara 1000 a wannan karnin namu, a wannan yankin namu. Haka duk wani tauhidi da ya zo da sau asma'u wasu sifatu, wane ne wane ne, ƙyale shi, muhdasi ne, bid'a ce, zalunci ne, kafirci ne a cikin addini. Zuwa da wannan ya saba wa koyarwar Allah, ya saba wa koyarwar manzo Allah, ko ba haka magabata suka tafi akai ba. To daga tauhidi ka yadda da Allah, ba wani abin da yake wato tabbatacce ubangijin da ya halitta in ba Allah ba. Shi yake da mulki a sama da ƙasa, shi yake bawa halitta komai, Shi yayi halitta, ya samar da halitta, kuma bai haifa ba, ba a haife shi ba, guda ɗaya ne tak rak jaltal Allah. Shikenan, imani ya cika. Shi yake ruwa, shi yake iska, shi yake badawa, shi yake hanawa. Tauhidi kenan. To ka yadda ka bawa Allah wannan cikakkiyar siffar ta wahadaniyar Allah, cewa ba wani a gabansa, babu wani a bayansa. Yaushe Allah ya samu kansa baka sani ba, yaushe Allah zai kare baka sani ba, yaushe ya Allah yake baka sani ba. Allah shi ya san kansa. La ya'rifu Allah illa Allah fatadri. Oh, wanda zai ce ga yadda Allah yake sai dai sifar Allah. To manzo Allah ya gaya mana sifofinsa. Wanda ya ga Allah ya san Allah, Mahmuduz Zati, shi kadai ne yake da idanun da ya ga Allah. Amma wanda shi a halitta ba wanda ya taba ganin Allah, ba wanda ya san ya Allah yake. Shi kuma manzo Allah da ya faɗa wannan hadisi ma ce na ga Allah a surar saurayi matashi gwarzo, in ji manzon Allah.
Na'am. Wa tanzihuhu amma la
Kaji ba? Kuma yana daga nasiha ga Allah ka tsarkake Allah daga duk abin da bai dace da Allah ba. Daga sifantawa Allah jiki, bai da mata, bai da ɗa, bai da aboki, bai da abokin shawara, bai da ubangijin da yake taimaka masa, baya neman taimako, kuma baya gajiyawa, kuma baya fara abu ya daina. Kullu yawmin huwa fi sha'ani. Saboda haka baya gajiya, ko baya farar abu, ko baya denawa. Haka yake, ya gama komai. Mu ne yanzu kawai ake implementing a wajen mu. Duk ƴaƴan da za su fita tare da kai, Allah ya halicce su, ya san su, ya gan su, ya tsara su. Amma kai yanzu ɗan da za a haifa maka goma baka san shi ba, saboda kai ba Allah ba ne ba. Amma daga nan zuwa tashin alƙiyama ya san wanda zai numfashin ƙarshe a duniya, Allah ya sani. Numfashin ƙarshe da za a je a duniya ya sani, ya tsara, ya ajiye. Allah baya sabon aiki, baya sabon aiki. Duk aikin da Allah zai ya gama.
Warragabatu fi mahabbihi.
Warragabatu, sannan ka riƙa yin kwaɗayi a wajen san Allah, ka ji zuciyarka ta tafi ta ta'allaku da Allah.
Wal bu'd min masakhidihi.
Sannan ka nesanta kanka daga dukkan wani fushi na Allah. Duk abin da zai sauta maka fushin Allah, ka nesanta kanka da shi.
Wal ikhlasu fi ibadatihi.
Sannan yana daga nasiha ga Allah ka yi ikhlasi wajen ibadar Allah. Kawai dan Allah kake abin da kake yi.
Na'am.
In ma ka kai matsayin da cewa za ka bauta ma Allah ba dan tsoron wuta ko kwaɗayin aljanna ba, to wannan shine ƙololuwan matsayi. Mu a tasawufi, a sufanci, ƙololuwar darajar da bawa zai kai tsakanin kusancinsa da Allah, yana bauta wa Allah dan Allah ya isa ya bauta masa, ba yana bauta wa Allah dan kwaɗayin aljanna ko dan tsoron wuta ba. Yanzu in ka kai wannan matsayin, sai ya zamana da wuta da aljanna bayi ne na Allah. Da wuta da aljanna kana kallon su a matsayin bayi ne na Allah. To yanzu kana yin abu dan bawan Allah ma wa dan Allah ba? Yanzu kenan in Allah bai da wuta ko bai da aljanna, ashe bai isa ka bauta masa ba. Ya zama kana bauta masa dan tsoron bayinsa, ba dan shi akan kansa ba. Shine matsayin da sai na Abubakar yake kaiwa, ya ce wallahi da za a fito min da aljanna yanzu a gabana, ba zan ƙara misƙala zarratin na imani akan abin da nake da shi ba. Ya gama ƙurewa. Da za a fito min da wuta, sai na baka ce wallahi ba zan ƙara jin tsoron Allah misƙala zarratin ba. Ya ƙure, Allah ake kalla, ba wuta ba, ba aljanna ba. To na shine ƙololuwar daraja mu a tasawufi, kana bauta ma Allah dan ya cancanci ka bauta masa. Haka Rabi'atul Adawiyya take bala. Ita ba tana bauta Allah dai bata aljanna ba. Ai kai bawa ne. In bawa ya isa bawa a gurin mahaliccinsa ko shugabansa ko ubangijinsa, ai yana tsayawa ne sai yadda aka juya shi. Yanzu bawanka yana da iko ya gaya maka ga inda za ka kwanta, za ka ajiye shi kwana, ga ɗakin da za ka yi masa, ga abincin da zai ci. In har bawa ne ya san cewa shi bawa ne. To kai yanzu har kana da zaɓi a gurin mahaliccinka wanda ya halicce ka a babu. In ka ɗauki shekarunka da kake da shi a duniya aka ɗauke su, kana ina? Adadin shekararka da kai ɗauke ta a rayuwarka, to kai kana ina? To wanda ya samar da kai daga babu ya shirya rayuwarka, kuma yanzu sai ka zaɓa sai abin da kake so zai yi. A yanzu kayanka, tufafinka, in ka ga dama kana da guda 100, sai wanda ka ga dama za ka ɗauko ka saka, ka dawo wannan ka gama taimaka, ajiye wannan, ka ɗauko wannan, saboda naka ne, kai kake da tasarrufi da su. To in bawa ya isa ya kai matsayin bawa a gun Allah, baya tsoron wani abu a gurin Allah, san Allah yake yi. In Allah ya sa shi a cikin aljanna, rahamar Allah ce. In ya kai shi wuta, Wato adalci ne na Allah. Saboda shi ba shi da komai, al'abdu kal qalam, bawa ya zama kamar alƙalami, sai yanda aka yi rubutu da shi. Alƙalamin ka ba sai abin da ka rubuta da shi ba, shikenan ka zama bawan Allah, ka yi ikhlasi tsakaninka da Allah, sai yadda kai, sai yadda Allah ya yi da kai. To wannan nau'i ne na imani wanda ake so mutum ya yi nasiha ga Allah, ya yadda cewa shi bawa ne tsantsanta na Allah Tabaraka wa ta'ala.
والنصيحة لكتابه.
To wannan shine nasiha ga Allah. Sai ka jeranta waɗannan abubuwan: itiqadin wahdaniyar Allah, sifar Allah tabbatacciya, sannan ka tabbatar wa da Allah abin da ya tabbatar wa kansa, ka korewa duk abin da bai tabbata na Allah ba, ka korewa Allah shi, sannan ka zama kana da kwaɗayi da soyayyar Ubangiji, sannan ya zama ka nisanta kanka da abin da zai fusata Allah. Duk wani abu da ka san wannan abin zai fusata Allah, to ka kauce masa. Don ka nan ka yi nasiha ga Allah. Ita ce ma'anan nasiha ga Allah, in ji Alƙali Iyad.
والنصيحة لكتابه.
To sai nasiha da ya ce addinu an-nasihatu lillahi wa likitabihi. Ya nasiha ga littafin Allah take? Shine Alqur'ani.
نعم، الإيمان به.
Na farko dai kai imani da Alqur'anin, ka yadda Qur'ani shine madubinka, ka yadda Qur'ani shi yake maka jagora. Wanda kaga yanzu a cikin nan sai ya zama na dukka kusan al'umma ana cikin wato ainihin sabo da rashin bin ƙa'ida ta addinin Musulunci, domin da yawa mun saki Alƙur'ani mun kama soye-soyen zuciyarmu. Da yawa mun bar Alƙur'ani kamar ma ba mu yadda da Alƙur'anin ba, saboda duk abin da Ƙur'anin yake hanawa shi muke hakkewa. Duk wani abu da aka ce Ƙur'ani yana hanawa, to sai ka samu kuma shi muke hakkewa. Duk abin da Ƙur'anin ya yi umarni ya ce mu zo da shi, sai ka samu kuma muna jan ƙafa wajen zuwa da wannan ɗin, kamar dai ba mu imani da Alƙur'anin ba. To ana son nasiha ga Alƙur'ani shine mutum ya yi imani da Alƙur'anin, sannan ya yi aiki da abin da ke cikin Alƙur'anin.
والعمل بما فيه.
Kawo ko yanzu wannan aiki da cikin abin da ke cikin Alƙur'anin nan aiki ne ja, ko magana ce mai faɗi, wanda sai mutum ya gama rayuwarsa bai yi abin da wata ayan ma ta ce ba. To kai aiki da Ƙur'anin. To mu yanzu halin ma da muke ciki, matasan mu su tsaya su koyi Alƙur'anin, su tsaya su iya biya shi, shine fatan da muke yi. Ba wai a fahimci ma'anarsa ba ma tukun. Da yawa wanda suka haddace Alƙur'anin har ma sun rubuta, ba su ma damu da sanin ma'anar Ƙur'anin ba, ba su ma damu da sanin aiki da abin da ke cikin Alƙur'anin ba. A'a, yana daga nasiha ga Alƙur'ani ka imani da shi, ka yi aiki da Alƙur'anin. Sai na uku,
وتحسين تلاوته.
Ka kyautata karanta Alƙur'anin, ka daina gatsa Alƙur'ani yadda Annabi ya ce wala talukuhu kalaukil baqari. Kada ka dinga gatsa Alƙur'ani yadda ka ga dama. Kana karatun Ƙur'ani babu wani nishaɗi, babu jin daɗi a tare da karatun da kake yi. A'a, duk wani annabi da Allah ya bashi littafi, wannan littafin yana da tasiri a cikin mutanensa. Ko mutum bai taɓa jin Alƙur'ani ba, in ya samu makaranti ya karanta Alƙur'ani, sai ya ji Ƙur'anin a ransa, saboda zance ne na Allah. To amma kar ka riƙa karanta Alƙur'ani kamar kana cin kashi. Ka riƙa karanta Alƙur'ani da jin daɗi, ka kyautata lafazinka sanda zaka karanta Alƙur'ani. Shi yasa ake karanta alhuruf da sanin baƙaƙe, sannan a sanin makharijul huruf ɗin yadda ake, sannan a koyi tajwidi, yadda ilimi ne mai zaman kansa, yadda zaka karanta Alƙur'anin. Kai, ba yadda zaka karanta shi ba, yadda zaka rubuta Ƙur'anin shi kansa wata mu'jiza ce. Akwai ƙala ta Alƙur'ani da ake rubuta ta da alif baki, akwai ƙala wadda ta kuma alif ja ake sa mata. Duk gurin da ka zo ka sa ƙala mai alif baki, ka sa alif ja, ka ɓata Alƙur'ani. To sai ka san haka, ka iya wannan, ka gane, sannan ka yi aiki da abin da ke cikin littafin, ka kyautata karanta shi. Gurin da za ka ɗaga murya, ka ɗaga murya. Shi yasa an ka kula da ƙari'in Ƙur'ani yana karanta Ƙur'ani, in ka kalli bakinsa sai ka yi masa dariya, saboda yadda yake ƙoƙarin fitar da makharij a bakinsa sai ya baka mamaki. Shi yasa wanda bai san me ake nufi da makharijul huruf ba, in yana kallon makarancin Ƙur'ani na gaske, sai ya ce zai dariya, saboda yadda yake ganin motsawar bakinsa. Shi yasa ake faɗa Annabi sallama khairu man nataqa bid-dad. Bad bad ɗin nan wanda malamai suke cewa ra ko wala dhalin, su kuma sukan ce wala ralin. Wannan bad din An ce duk Larabawa ba wanda ya iya faɗa san ba manzo Allah ba. To ka iya faɗin yadda zaka faɗe shi, kalmar yadda zaka furta ta, tajwidin Qur'anin da tahsinus sauti, haka ake da buƙata.
والتخشع.
Abu na huɗu, in kana karanta Qur'anin ka dinga jin cewa zance kake kai da Allah, Allah kake magana da shi. Yanzu dan Allah in baka sa khushu'i ba kana zance da Allah yaya? To ka sa khushu'i sanda kake karanta Alqur'ani cewa wannan maganar Allah ce kuke yi kai da Allah. To ka ko wanda ya isa a gurin kan kana magana da shi ma nutsuwa kake, ballanta na Allah.
والتعظم له.
Sannan in zaka karanta Alqur'anin ya zamo kana girmamawa ga Alqur'anin, ka ɗauko Alqur'anin cikin girmamawa, cikin martabawa, cikin ganin girmansa sanda ka riƙe shi kana karantawa. Amma ba haka muke wa Alqur'anin ba, ba haka muke ba.
وتفهمه.
Wa tafahumuhu, sannan kana karanta Qur'anin kayi ƙoƙari kana jin ma'anar Qur'anin a tare da kai, kana karatun kana jin ma'anar a tare da kai, kana fahimtar ma'anonin Qur'anin.
والتفقه فيه.
Sannan ka fahimci abin da Qur'anin yake magana. Bayan ka fahimta, sannan kuma kai samu fiqhun abin da Qur'anin yake koyarwa, ilmoma na fahimta da ke cikin Alqur'anin ka riƙa gane su.
نعم. والذب عنه من تأويل الغالين.
Sannan ka yi iya ƙoƙarinka kaga ka ture wa Alƙur'ani waɗanda suke ƙoƙarin wuce gona da iri akan fasarorinsa. Suna fasara Alƙur'ani amma babu abin da ke cikin tafsirin Alƙur'ani sai kafirta musulmi. To kai gaba da irin wa'annan, ko kai ƙoƙari ka nusar da su Alƙur'ani yana magana ne, kalmomin da ayoyin da Allah ya magana akan Yahudawa, akan Nasara, sai ka ga mutum babu tsoron Allah wai yana nasabta su akan dan uwansa musulmi. Allah fa magana yake da Yahudawa, magana yake da Nasara, amma in ya zo zai fassara sai ya ɗora su akan ɗan uwansa musulmi. Allah ka ce bai iya ba, kai ne yanzu ka gane ga wanda Allah yake nufi? Kuma a matsayin tafsirin Qur'ani ka kula, duk wanda suke tafsirin a cikin mutuncin bayan Allah ƙoƙari suke su ɗauko aya da take magana akan Yahudawa sai su dinga nasauta ta akan musulmi, kawai dan a bakanta, dan a tarwatsa kan al'umma annabi. Ko kuwa wanda suke tafsirin Alkur'ani irin Shi'awa, Rafidawa daga cikinsu, wanda suke cewa Baƙara, yadda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa cewa a samo saniya, suka ce ai saniyar suna nufin Sayyidatina Aisha, ita ce wayar wannan Baƙara din, fasbahu baƙara ana nufin wai Aisha, wal yazu billah. Kaga wannan tafsiri ne wanda ya wajaba a kore shi daga cikin Alkur'ani, ko duk wanda ya faɗi wannan to ya tabbata ya cutar da manzon Allah. Waɗanil mulhidina, da irin suka na masu wuce gona da iri wanda suke cutar da musulunci da musulmai. To duk in kuka tsaya kuka fahimci Alkur'ani za ku yi rikici da su kuma za ku galaba a kansu. Idan kana kallon mustashriqin da malaman musulunci na yanzu waɗanda suka yi fice a duniya, suna ɗauko mutashabihu na cikin Alkur'ani suna kafa hujja da su akan cewa lallai abin da Qur'ani ya ma ba adalci ba ne. Yanzu Alkur'ani ya ce a auri mata huɗu, amma kuma a siyaƙin Qur'anin mata kusan 10 ya ce a yi aura. Fanki ma ɗaba lakum minan nisa'i, sai ce me masna, kaga biyu, ya ce wasu lasa uku, in ka haɗa uku ga biyu nawa? Wa ruba'a ga biyu ga huɗu, in ka haɗa nawa? Tara. To su ne matan da aka ce a aura. Hakan ko Qur'anin ya ce? Ai gashi da nassin ne Qur'ani haka ya ja ko, amma haka ake nufi? Sai ka ce ai suna gama hujja da cewa to ai su ne ma matekun da manzo Allah ya zauna da su dan ya tabbatar da wannan ayar. Mulhidawa kenan. Saboda ku fahimci Qur'anin, ku san ma'anarsa, kuma ku tsaya ku kare Alqur'ani daga tawilin mabannata waɗanda suka ɓata, suka ɓatar da al'umma. To dai irin wannan sai da ilimi, sai an tsaya akai. To wannan in ka san wannan a Qur'ani, to shi ake kira nasiha ga littafin Allah.
وتحسين تلاوته.
To a yanyi ko wata sini salawati da kyautata tilawarsa an kalmala. Wan nasihatu li rasulihi.
والنصيحة لرسوله.
Sai nasiha ta uku, a duk wancan hadisin ake fassarawa.
Nasiha da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji alƙali.
التصديق بنبوته.
Ka gazgata annabtar manzan Allah, ka yadda cewa annaba annabi ne na Allah, Allah ne ya aiko shi da duk abin da kaga manzan Allah ya bayyana da shi.
نعم. وبذل الطاعة له فيما أمر به ونهى عنه.
Sannan kai iya ƙoƙarinka wajen bin annabi cikin abin da ya umarni da kaucewa cikin abin da annabi ya hana.
نعم. قاله أبو سليمان.
Abu Sulaiman al-Khattabi, Allah ya kare da gare shi, haka ya ce.
وقال أبو بكر.
Abubakar al-Baqillani ya ce.
وموازرته.
Sannan ka taimaki annabi, ka tsaya ka taimaka wa manzan Allah.
نعم. ونصرته.
Ka tsaya ka bawa annabi gudunmawa.
وحمايته.
Sannan ka kare manzan Allah a raye da manzan Allah in yayi ƙaura. Saboda har yanzu haƙƙin annabi yana kanmu.
وإحياء سنته.
Dolan ka sai ka bawa annabi kariya. A halin ana gaya wa sahabbai su da suke tare da manzan Allah, mu da muka zo bayan annabi yanzu ana gaya mana dole mu bawa annabi kariya. Dole sai baka tsaya ka kare annabi Muhammadu. Wallahi duk ta inda kake da dama sai ka bawa annabi kariya. Ko ka bawa annabi kariya ta dukiya, ɓangaren dukiyarka, ko ka bashi in kai malami ne ta ɓangaren iliminka, ko a rubutu ka rubuta ka bawa annabi kariya, kai masa difa'i akan farmakin da makiya suke kawo a kansa. Wajibi ne sai kai wa annabi wannan. Wani mustashirki har littafi yayi, ya kirawo shi da suna Difa'un wa Atizarin an Muhammadin Rasulullahi wal Qur'ani. Littafi ne ko ba musulmi ba, ba musulmi ba, ya ce ga kariya da taimako ga annabi Muhammadu da alƙur'aninsa. Da Yahuda ne ya gama duk lissafinsa a duniya, ya gama shiga duniya, ya gama bincike, sai ya gano duk sharrin da ake wa annabi, duk tuggun da ake wa annabi da kage-kage da ake wa manzo Allah, har littafi yayi akai wanda yake so ya wanke annabi daga wannan dattin da aka zuwa manzo Allah. Hatta faɗin da suke wa manzo Allah shahawani sai da yayi magana akai cewa yana auren mataye da yawa saboda shi mutum ne mai shahawa. Shi yasa ma ya auri mace fiye da guda 14. Daga cikin amsar da aka ba su cewa ina ai duk auren manzon Allah dai ba a ragaba yin shi ba. Ba wata mace a cikin matan annabi da annabi ya aure ta da zimmar ta tana matsayin matar da za a kalla ma a yi sha'awa a aura. Aisha ce kadai ya aura tana yarinya. Amma duk matar da annabi ya aura sai bayan ta ya a Khadija da ya fara aurenta maza uku ta aura. Maza uku ta aura. Duk matar da annabi ya aura a bazaura ya aure su. Ba wata wanda ya aura sai Aisha. Saboda ka ba shahawani ne ba manzo Allah. To an yi kirkire kirkire, an faɗi maganganu akan annabi. Kai masoyin annabi, taso ka ba wa annabi kariya cikin abin da Allah ya sanar da kai na matsayin manzo Allah. Yasa yan Facebook da masu TikTok ko Twitter ko wasu abubuwa na muwasalat na zamani, dole ku fito a nan ku kare manzon Allah. Duk wani abu da aka ga zai fito da alfarma annabi, wajibi a yada shi a wannan kafar don duniya ta gani. Kuma duk abin da ya kaddas ya taba wani abu na janabin manzo Allah, wajibi kai in ka gani ka mai da martani akan wannan abin da aka yi. Shine taimakon da zaka yi manzo Allah. Yasa a tsaya a bawa manzon Allah kariya, a tsaya a bawa annabi kariya.
بالطلب.
Wa ya sunnati bi talabi yana daga nasihar da zaka yi manzo Allah ka. Shi yasa a wannan kadamin na bawa annabi kariya, ni ma na shiga wannan layin. In ba a manta ba, yau shekara 5 wannan littafin da wani ya yi magana mara daɗi a janabin manzo Allah, muka kasa bacci sai da muka rubuta dan taimako ga janabin annabi Muhammadu. Hukumul Islam fi man istahza'a bi maqami sayyidil anam, matsayin addini ga duk mutumin da ya raini ga annabi Muhammadu. Yau shekara 5. Saboda haka mun shiga cikin wannan fagen, cikin wannan layin cewa a bawa annabi kariya. Allah ka shaida shine iya abin da za mu iya yi. Allah ƙara annabi daraja. Saboda haka wajibi in kana son annabi ka bawa annabi kariya ta duk layin da kaga zaka iya yi, duk hanyar da zaka bi ka bashi kariya, to ka zo a rubuta ka a cikin diwanin waɗanda suka bawa annabi kariya a cikin rayuwarsu. To kai ƙoƙari ka samu wannan.
والذب عنها.
Shi yasa ka yi ƙoƙari ka raya sunnan manzo Allah, ka san hadisan annabi. Wazzabbu anha, ka yi ƙoƙari ka kare, ka kore wa duk sunnar annabi abubuwan da ake yaɗawa, ake yaɓawa annabi na hadisan ƙarya, to ka kore wa manzo Allah su. Duk hadisin da ya taɓa alfarmar iyayen manzo Allah ka watsar da shi. Duk hadisin da ya taɓa shaksiyar manzo Allah ka tace shi, ba shi da amfani. Sai an kore wa annabi wayannan.
ونشرها.
Sannan ka yi iya ƙoƙari wajen yaɗa sunnan manzo Allah, ka koyar da hadisan manzo Allah.
والتخلق
Sannan yana daga nasiha ga manzo Allah, ka yi iyayenka wajen ɗabi'antuwa da halayen manzo Allah. Da an ganka a ga cewa wannan abin da kake ɗabi'o'i ne wanda aka koye su daga wajen manzo Allah.
وآدابه الجميلة.
Sannan a ga kala da mutu da ladabai na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kyawawa, wanda ka san ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya kyakkyawa ce. To a ganka duk ɗabi'o'inka ka ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a ta sayyidina Rasulullahi, to kayi nasiha ga Allah, a kayi nasiha ga manzo Allah.
وقال أبو إبراهيم.
Ishaq at-Tajibi yake cewa
نصيحة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi a wajensa ma'anan nasiha ga manzon Allah
التصديق بما جاء به.
Shine ka gazgata abin da duk annabi ya zo da shi.
والاعتصام بسنته.
Sannan ka riƙe sunnar annabi gam.
ونشرها.
Sannan kai ƙoƙarin yaɗa sunnar annabi, ko da ta cin abinci ce fa kai da 'ya'yanka, ko da a gidanka ne wajen cin abinci, yaɗa musu yadda annabi yake cin abinci, yaɗa musu yadda annabi yake sallah, yaɗa a cikin iyalinka yadda manzo Allah yake gudanar da rayuwarsa. Ka raya sunnar annabi.
والحض عليها.
Sannan ka kwadaitar akan yadda sunnar annabi take.
والدعوة إلى الله وإلى كتابه.
Kai iya ƙoƙarinka wajen jan mutane zuwa Allah, wajen jan mutane zuwa ga littafin Allah, wajen jan bayi zuwa riko da soyayyar manzon Allah. Wa ilaiha wa ila al'amal biha, kai iya ƙoƙarinka yadda za a tsoro akan tafarkin annabi ba tare da an raina wani a cikin musulmai ba. Kai iya ƙoƙarinka.
وقال أحمد بن
Ahmad bin Muhammadin, Allah ya kare da gare shi, yake cewa
من مفروضات القلوب.
Yana daga abin da ya zama dole a zuciyar duk wani musulmi mai imani, i'tiqadu nasihati li rasulillah, ya kudirce wannan abubuwan da na faɗa game da manzo Allah: annabtarsa, girmansa, darajarsa, martabarsa, imani da shi, sannan kuwa kwaikwaita shi. To wannan dole zuciyar musulmi ta ɗauki wannan.
وقال أبو بكر الآن.
Al-imam Abubakar Ajurri shi kuma cewa ya nasiha ga manzo Allah, annusu lahu yaqtadi nashaini, ya ce nasiha ga annabi yana nufin abubuwa guda biyu.
نصحا في حياته.
Kai nasiha ga annabi a zamanin rayuwarsa shine ka so annabi kamar ka mutu a lokacin rayuwa, ka bi manzon Allah sau da kafa in kuna tare da shi, kar ka juya wa annabi baya a lokacin yana raye.
ونصحا بعد مماته.
Sannan kai wa manzon Allah nasiha bayan wafatin annabi, kada ka ji kas akan annabi mara daɗi. Kai da shi girmamawa ce, kai da shi martabawa ce, ƙauna ce tabbatacciya, dawwamammiya, danƙararriya a cikin zuciyarka. Ka riƙa kallonsa da wannan girma. Bayan wafatinsa kakka ɗauka cewa irin wanda suke ganin ba sai sun je wajensa ba ma, har gani suke ma su je Madina alfarma suke wa manzo Allah, kawai in an je an yi aikin haji an gama shikenan. Annabi ya ce a'a, man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Duk mutumin ma da ya je gun Allah bai zo guna ba, yayi min wauta, in ji annabi. Kar ka zaci Allah zai karɓe kanka je gurinsa, sai ka biyo nan wajen wallahi. Haka wanda ya je gun Allah bai zo nan ba, annabi ya ce yayi tarago.